Wata sabuwa yanzu-yanzun sojojin Chadi sun kai wani gagarumin hari a kan 'yan ta'adda na ƙasar. Idan ba ku manta ba, su dai waɗannan 'yan ta'adda na Boko Haramun suna daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi Najeriya da Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma isa ƙasar Chadi, wanda ko da wani lokaci sukan shigo su kawo hare-hare da dama. Wanda kuma tun a kwanakin baya shugaban ƙasar Chadi ya fito ya ƙorafi a kan waɗannan 'yan ta'adda na Boko Haramun, inda ya ce lalle bai kamata shugaban ƙasar Najeriya ba da kuma gwamnan Borno lalle su ƙyale waɗannan 'yan ta'adda ba su ɗauki mataki a kansu ba, inda ya faɗi magana zazzafa akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce ko da wani lokaci su a can ƙasar Chadi lalle suna ƙoƙari su tabbatar da cewar wannan 'yan ta'adda an yaƙe su. To amma babban matsalar shine wani lokaci idan sojoji sun koro su sai su dawo nan ƙasar tamu Najeriya, wanda kuma lalle a nan ne suke samun gurin zama, inda ya ce ya kamata duk lokacin da aka ce can sojoji sun fatattake su, to idan sun zo nan ƙasar tamu Najeriya to lalle a ce sun rasa gurin zama. Sai dai irin wannan maganganu da shi wancan shugaban ƙasa ya faɗa lalle haƙiƙanin magana ce ta gaskiya, wanda inda ce yanzu su ma sojojin Najeriya za su tashi tsaye idan an koro su daga can ƙasan, lalle nan su ma su kora su a sa su a tsakiya, duk inda suka je a dinga ba su wuta. To in Allah ya so yarda da tuni za a kawo ƙarshen su, tunda wannan 'yan Boko Haramun da dai kamar yadda aka sani kowa san cewar malaman addini ne wanda kuma suke koyar da mutane addini, ba wai zalunci suke irin yanzu ba. Amma yanzu 'yan iska sun shiga ciki wanda kwata-kwata ba su da wani alaƙa ma da Boko Haramun na da, tunda yanzu za ka ga suna yin garkuwa da mutane, su kama su ce lalle sai an ba su wasu biliyoyin kuɗi kafin su saki mutane. Abin da ke faruwa kenan, tunda kuna ganin mutanen da suka sace can cikin watan azumi suka buƙaci lalle sai an ba su kuɗi da ya kai kimanin biliyan 5 sannan su saki wa'annan mutane, inda suka ce idan kuma ba a ba su wannan kuɗi ba lalle ba za su sake su ba. To sai dai daga baya bayan nan lalle mun ga an saki wa'annan mutane, sai dai ba mu san wace hanya ne aka bi aka sake su ba. Sun wannan kuɗi da suke buƙata biliyan 5 ne aka ɗauka aka ba su kafin su saki wa'annan mutane, ko a'a gwamnati kawai ta ga dama ne dai kawai ta tura sojoji aka je aka ragargaji wannan 'yan ta'adda na Boko Haramu aka karɓo wa'annan mutane. To Allah kaɗai shi ya san wani hali ake ciki, tunda idan ba ku manta ba a kwanakin baya a ƙasar nan tamu Najeriya lalle 'yan ta'adda sun ɗauke ɗalibai, inda kuma a wannan lokaci sojoji suka fito suka ce lalle sun yi musayar wuta ne sannan suka karɓo wayannan ɗalibai a hannun 'yan ta'adda. Sai kuma daga baya aka ga wani faifan bidiyo lalle inda 'yan ta'addan suke cewa lalle sun san ba wai an ƙwace yaran nan da ƙarfi ne ba, a'a an biya kuɗin fansa ne sannan aka sake su. Wanda kuma wannan faifan bidiyo da 'yan ta'adda suka saki suka ƙareta sojojin Najeriya, wannan ya tabbatar da talakawa ne irin mu suka karyata sojojin Najeriya a wannan lokaci. Duk inda kake sai an kamo ka, tunda kuna gani a jihar Kano wani ma da ya fito lalle ya karyata 'yan sanda ba wai sojoji ba, kuna ganin sai da aka kamo shi, wanda kuma da aka kamo shi sai da ya je gidan yari. Sanadiyar haka sai dai daga baya baccin ya fito gidan yari zuwa gidan yarin ya zama mishi alkhairi, domin ko da lokaci za ka ga ita wannan ƙasar tamu Najeriya dama mutane Allah Allah suke kawai su samu dama lalle su ci mutuncinka. Domin wannan bawan Allah lokacin da ya ma karyata 'yan sanda shine lalle an zo an kashe wata mata ne a jihar Kano a wannan lokaci da kuma yaranta guda shida, inda wannan mutumin ya fito ya karya ce lalle shine ya daga waya ya kirawo jami'an tsaro, wanda kuma shi ya tabbatar da cewa wannan magana da ya faɗa ba magana ce ya faɗa ta gaskiya ba, ƙarya ne yake yi, inda ya ce shi ya kira DSS a lokacin nan, ya kira 'yan sanda, ya kira sojoji, ya kira 'yan sa kai, wanda kuma duk maganganun nan da ya faɗa ƙarya ne. Wanda kuma daga baya wannan faifan bidiyo ya fito dinga yawo a kafafen sada zumunta. To ganin haka kuma 'yan sanda su sun san cewa lalle ba haka aka yi ba, inda suka kamo shi tare da abokinsa, inda kuma daga baya da ya fito sai ya ƙaryata kansa. To baccin kuma ya ƙaryata kansa, a ƙarshe aka maka shi kotu wanda aka yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Sai dai bayan ya fito gidan yari mutane suna ganin cewa lalle tunda yanzu ya riga zama sarkin ƙarya, daga wannan lokaci zai dinga ɓuya ne, ba zai dinga fitowa cikin al'umma ba. To amma kuma sai gashi daga wannan lokaci sai zama sarkin yaƙaƙƙare ƙasar Hausa, wanda kuma a ƙarshe mutane da dama suke ɗaukar abubuwa suke bashi talla, wanda kuma daga nan yanzu sai ya zama fitacce a kafafen sada zumunta, wanda yanzu idan da a ce a shekarun baya ne lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma yanzu za a ga mutanenmu duk wani abin da ba daidai ba lalle za a ga sun ɗauke shi abin da daidai, wanda kuma za a ga lalle ana bibiyan su a kafafen sada zumunta. Tun da yanzu da dama za a ga duk wanda yake fitowa yake yada abin alkhairi wanda zai amfana da mutane duniya da lahira, za a ga mutane kwata-kwata ba su cika damuwa da shi ba. Amma duk wanda zai fito ya dinga yada ƙarya, ya dinga yada shari, to za a ga mutane suna da dafifi a shafinsa, wanda kuma gashi fa an san cewa lalle abin nan da yake faɗa ba gaskiya ne ba, Ƙarya ne, amma kuma sai ga mutane suna bibiyansa, wanda kuma yake fitowa ya faɗi gaskiya, ya nuna mutane cewa lalle akwai azabar Allah, sannan in ka mutu ga abin irin abin da zai biyo ba idan baka yi mai kyau ba. Amma za ga mutane kwata-kwata irin waɗannan shafin malamai, za ga kwata-kwata ba su damu su ba, saboda kowane lokaci suna nuna musu cewa lalle ga abin mai kyau kuma ga abin mara kyau. Su ko mutane ko da lokaci abin da suke buƙata shine kawai abin da zai sa su dariya, abin da kwata-kwata ba zai musu amfani a nan duniya ba kuma ba zai musu amfani a lahira ba. To mafi yawanci za ga mutane wannan shafukan shi aka bi, kuma za ga na ake da fifi. Sannan kuma ko da lokaci za ga ko shafin da ake iskanci ne, za ga mutanen mu suna zuwa wannan shafi, sannan kuma za ga su suna kallon mai yin abun a matsayin iska, amma kuma su a rashin hankalin su wasu suna kallon cewa kansu su mutanen kirki ne, wanda kuma duk wanda yake dan iska ne kuma kai kaje kana kallon sa, to da kai fa da shi duka tafiyan ɗaya ne, domin kai na kirki ne kwata kwata ma ba za ka je shafin sa ba ka kalle sa, barantana ma har ka gane halin da yake ciki. Wanda kuma mutumin kirki ko da lokaci lallai yakan nemi shafin mutanen kirki ne ƴan uwansa, wanda kuma zai je kalla, kwata kwata babu ruwan shi da mutanen banza. To amma yanzu ga mutanen banza mafi yawanci a kafafen sada zumunta lallai su ne suka fi mutanen kirki tara jama'a da dama, kuma har a zahiri ma.
To fa, Chadi da Boko Haramun ana nan ana fafata tun jiya. Har yanzu ba ƙaƙƙauci a cikin fafata tsakanin ƙasar Chadi da Boko Haram. Yadda ƙasar Chadi ɗin ta yunƙura wajen kutsawa tafkin Chadi ɗin domin ta je ta rama abubuwan da Boko Haramun ta yi mata domin ta ɗauko fansa. To ashe a lokacin Boko Haramun ta yi shiri ba ƙarami ba. A yadda ƙasar Chadi ta yi shiri ita ma ba ƙarami ba wajen kutsa tafkin Chadin, inda tun jiya ake ta fafata har izuwa yanzu ba ƙaƙƙauci. Kowane ɓangare an riga an zubar da su, babu wani ɓangare wanda ba a taɓa ba. Ana kuma kan yaƙi a yanzu a halin da ake ciki tsakanin Boko Haram ɗin da kuma ƙasar Chadi a tafkin Chadi. Al'umma, kun san cewa tafkin Chadi shine kusan sansanin Boko Haram, inda take ji da shi, inda kuma mutanensu suke gabaki ɗaya, kusan nan suka ba ƙarfi a nan guraren. To shi isa a kodayaushe a nan gurin in aka ce za a samu su, suna da shiri babba a nan wajen. To amma har yanzu kuma ƙasar Chadi tana tura sojoji, sannan kuma tana tura sojoji na sama ma. A yanzu dai a halin da na ƙasa da na sama suna nan suna fafata da Boko Haramun, kuma da jiragen ruwa na yaƙi na ƙasar Chadi suna nan suna fafata a wannan tafkin Chadi. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ai na rantse miki da Allah, dan babban bura ubanki Sadiya, faɗa bai kare ba. Yanzu ne kika san you want to mind your business. Ai faɗa ni kuma yau na fara yin shi. Na rantse da Allah baki isa ba. Kin san me ake cewa mutuwar kasko? Ni da ke sai mun yi mutuwar kasko. Ai na gaya miki shiru na ba alkhairi ba ne. Ba kya zuwa joint ban zuwa joint, amma kuma kina zuwa hotel kwartanci da aurenki, dan babban bura ubanki. Uban me kuka je yi frame ɗaya? Okay, yanzu an daina faɗan. Kin fasa sakin saki. Ina jiran ki ki saki part 4 dan durun uwarki, ki saki part 5, part 6, part 7 dan kutuma durun uwarki, ki saki har 9. Like I said, lokacin da kika yi min, hukumar Hizba tana ganin ki. Ai yau ko na yi abu na karɓi laifi na, na yi istighfari, na yi taubata nasuwa, ban zuwa social media. Kika nuna ke shegiya ce, yan babban bura uba ce, kin fi ƙarfin Hizba, kin fi ƙarfin yan sanda, saboda samarin ki ne suna tozarta miki mutane. Kina amfani da yan sanda suna tozarta miki mutane. Ban ce duba, ban ce duba. Kina amfani da yan sanda samari. Ai akwai voice din da kika ce Suleiman shi yake miki running errand na drugs da komai. Ni fa faɗa yau na fara yin shi, Sadiya. Wallahi kin ga au a makabarta, au a gadon asibiti, na rantse miki da Allah, au kuma a ɗauke mu a karairaye dan babban bura ubanki. Bakin ce Kano ba doka ba, na rantse da Allah mu je a zuwa Kano ba dokan. In kika ga ban da keke ba ko, wallahi jahima ta ci ni. Kuma na rantse miki da Allah sai dai in kin daina fita a cikin garin Kano. Kin san farauta na faɗa, kin san kina da Allah, kina da annabi, kike abun tsinanu, Allah ya tsine miki albarka in kika ƙara sa annabi. Kin san kina da annabi, annabi dan babban bura ubanki.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.